To wa idza an'amna al insani, in muka yi ni'ima ga mutum, wato wannan nau'in mutum duka in an ka bashi wata ni'ima, a arada sai ya kauda kai ya ki godewa, wani abi janibi ya ne san da gehensa, ay sanna mutabahsira kina mai takama, illa ma asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsare. In an ka bashi wata ni'ima sai ya dora takama, yana gani yayi mutane. Kun gane ko? Maimakon shi amfani da darajar nan tashi ya taimaki kansa ya taimaki ƴan uwansa, sai ya dora takama. Wa misal ni'matil qur'ani tastahiqu shukr, irin ni'imar qur'ani da an ba mutane ta cancanci mutum ya gode min insani ga mutum, walakin qalilin minhum shakur, mai godewa kaɗan ne. Amin. Wa idza masa sharru, sannan in wani sharri ya sami mutum, ko talauci ko rashin lafiya, kana ya kusa sai zan koma ɗebe dan mani daga rahama Ubangiji kanu dan to ci gaba. Wa yahzul zakani, kuma suna faɗuwa ga haƙoƙinsu, yabku da suna kuka. Wa yaziduhum khushu'a, kuma qur'ani ya ƙara musu kankan da kai, ai tawadu'an lillahi, kankan da kai ga Allah, fawqa mastaqbalu, wa fiye da yadda sun ka fuskance shi. Wannan ma zakara annal ladina utul ilma, lokacin da ya ambaci waɗanda an ka ba ilimi min qabl ko min qabl nuzul qur'an, gabanin saukar qur'ani, za su li alaihim, ka karanta musu qur'ani, yakhruna sajidin, za su suna masu sujuda, wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Amara Allah ta'ala nabiyahu fa qala, Allah ya umarci annabin sa da wannan da aka yi. Kun gane ko? Wato a ce kenan kun ga ko abin imani kuma yana abin nan bambanta, wannan wani ya na wani. To kul.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
To ayar da ta gabata ya nuna kenan masu imani suna bambanta, wani ya karanta har faɗuwa yake yi ya fice, wani kuma ya ƙara kafirci. To kuma ya nuna akwai muƙarana hatta ga sunayen Allah. Kun gane ko? Wato ashe akwai muƙarana ga komai in ba ga zatin sa ba, kamar yadda aka yi. Ga kinan kulli kawai ka kace mutanenka idza sajadu, in sun kai sujuda, wad'u Allah wa ud'u Rahman, ku roƙi Allah, ku kira Allah ko ku kira Rahman, ko ku ce Allah ko ku ce Rahman, bismihi ko Allah ko bismihi Rahman, duk kowa da kun ka ambata daidai ne. Ayyan ma ta kowa da kun ka kiraya daga cikin waɗannan sunaye, wala kul asma'ul husna, to a daidai ne, domin Allah na da sunaye waɗanda sun kafi kyawu. Waɗannan Allahu da Ar-Rahman suna cikin su. Kun gane ko? Wa hadani minha, waɗannan Allahu da Ar-Rahman suna cikin sunaye waɗanda sun kai kyawu. A ce kenan sunayen Ubangiji kuma akwai mukarana wasu yi wasu. Ga waɗanda sun kai, fa innaha kama fil hadisi, wato waɗanda sun kai kyawu ga su: Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. رواه الترمذي وهي توقيفية. Kuma waɗannan sunaye ba mai iya ƙaƙa wani suna ya jingina ma Allah, kamar yadda suke haka nan ake bani. Kun gane? Shi ne tauqifi.
Wato ba mai iya kaka a wani suna ya yi gida ma Allah, kuma waɗannan su sun kafi. Akwai wasu a cikin Qur'ani ko, amma ba sa cikin su ba. An ce wanda ya haddace su ko kuma wanda ya san ma'anarsu, wanda ya san ma'anarsu ya yi aiki da su, wato abin nan Allah zai sauƙaƙe masa, abin nan zai sauƙaƙe masa shiga aljanna, ba a yi mai hisabi. Eh, ya aiki da su. Ba haka ka haka ce da kawai baka san ma'anarsu ba, ni kai. Eh, kamar jaki na ɗauke da littafai. Eh, to abin nan da saurara, saurara. Allahu alladhi la ilaha illa hu, Allah wanda yake ba abin bautawa sai shi. Ar-Rahman, wanda yake mai rahama wanda ta game kowa, ta duniya da ta lahira, wanda ta game kowa, iska da abin nan da ruwa da wane ne, wanda yake da kafiri da musulmi kowa zai samu, shine Rahman. Ar-Rahim, mai rahama wanda yake take banta ga wasu, rahama imani ko rahama shiga aljanna. Kun gane? Al-Malik, wanda yake ya da iko, mai amsa ga wannan su ba wannan, shine Malik ko shi ɗaya ne da wannan, su ba wani ba a ta gani kan ba shi. Al-Quddus, wanda yake abin tsarkakewa na kaza ba ta kai gare shi. Assalam, wanda yake a aminci, jin sa shi a zama lafiya. Al-Mu'min, mai amintar da kowa ga wanda yake. Al-Muhaimin, wanda ke komai gaba gare shi yake, ba abin da ɓoye. Al-Aziz, wanda yake ba mai buwaye shi, ko kuma shi mabuwayi ne, ba mai iya tilasta shi ga abin da bai so. Al-Jabbar, mai tilastawa. Aziz shi abba buwayi, ba mai iya shiga ɗin nan, amma kuma shi jabbar ne, duk da tilasta shi ga abin da yake so. Al-Mutakabbir, wanda bai yarda da nakasa ba ko kaɗan, shine mutakabbir. Al-Khaliq, mai halittawa. Al-Bari, wanda ke halitta daga ƙasa, daga bara. Al-Musawwir, mai suranta abubuwa, sun ga tun cikin cikin uwan mutum ya suranta shi. Yaya an kai, an kai kunne, an kai ido, an kai menene, ba buɗe ba. Al-Ghaffar, wanda yake mai yawan gafara ga wanda ya tuba, rufe zunubinsa. Al-Qahhar, mai rinjayen mutane ga abin da yake so. Al-Wahhab, mai yawan kyauta. Ar-Razzaq, mai ba da abinci ga mutane, ga halitta shi. Al-Fattah, wanda yake mai buɗi ko ya sa musulmi su ci nasara ga abin da ƙasashe in abin da sun bi abin da an kace, ko kuma mai buɗe abin da taskoki. Al-Alim, mai ilimi, wanda yake ba kamar shi. Alim masani, alim abin yana yiwa ya wuce, amma alim har abada yana turanci da shi. Al-Qadir, al-Basit, wanda yake shine mai dankewa ga wanda ya so baya bashi, kuma ya mika mu wanda yake so, shine ba su ya miƙe ya buɗe hannu ko ya samu. Al-Khadir, mai yin kasa da wani da daraja. Ar-Rafi, mai ɗaukaka wani. Al-Mu'izz, mai sa wani ya buwaya akan wasu. Al-Muzil, mai kaskantar da wanda ya ga dama. As-Sami, mai ji ga komi. Al-Basir, mai ganin komi. Al-Hakam, wanda yake shine mai hukunci ga komi. Al-Adil, mai yin adalci, domin Allah bai ba bai abin nan bai yin hukunci ga kayan wani balle a ce ya zalunci. Al-Latif, mai tausasawa ga abubuwa. Al-Khabir, wanda yake mai jarraba al'amura duka. Al-Halim, mai hankuri, duk da kai Allah ba ya fushi. Al-Alim wan Al-Azim, mai girma, abin nan girma har kasa da sammai, abin nan ana juyar da ita tsakani ya faɗi. Al-Ghafur, mai gafara. Abin nan gafur da gafar kusan ma'anar su guda, kuma abin nan na mubalaga ne, wato yana da mubalaga iri biyu ga gafara. Al-Shakur, mai yawan godewa ga wanda ya bi abin da yake. Al-Ali, wanda an maɗaukaki. Al-Kabir, wanda an mai girma, girmamawa na zuciya. Al-Hafiz, wanda yake mai tsare komi. Al-Muqit, mai sa komi ya tawo cikin lokacinsa. Al-Hakim, mai bisa komi. Al-Jalil, wanda an mai girma, wanda yake tujilluhul qulub. Al-Karim, wanda yake mai karimci, komi da sauƙi. Ar-Raqib, mai tsaron abubuwa. Al-Mujibu, mai karbawa ga mai addu'a, mai kiransa. Al-Wasi, mai faɗi ga komi, komi yana da shi. Al-Hakim, wanda yake mai hikima ga komi, komi yayi wato da wata hikima. Al-Wadud, wanda yake mai bayyana wa soyayya ga wanda ya bi. Al-Majid, wanda yake mai girma. Al-Ba'ith, wanda yake mai aiko manzanni ko mai tada mutane kiyama. Al-Shahid, wanda a halarce ga komi. Al-Haq, wanda aka tabbatacce.
Saura komai abin nan sai abin da ya tabbatar. Alwakil wanda yake shine mai lazimtan ba da komai ga wanda ya ga dama. Alqauli wanda an mai ƙarfi, almati kuwa ana ta ƙarfi irin na jiki, matin ƙarfi irin na igiya na ne. Alwali wanda yake shine masoyi ga wanda ya bayyana soyayya gare shi. Alhamid wanda ake gode ma saboda aiki ko kuma yawan godiya. Almuhsi mai risa komi. Almubdi wanda yake shi ke fara abubuwa. Almu'id wanda yake mai mayar da abubuwa bayan sun halaka. Almuhyi mai rayarwa, almumitu mai kashewa. Alhayyul qayyum wanda yake shi an rayayye wanda tsaye da komi. Alwajid mai samarwa. Almajid wanda yake mai girma. Alwahid wanda an makaɗaici. Al'ahad makaɗaici kuma babu wani mai hankali irin shi. Domin abin nan kana iya cewa himarun wahidun, amma ba ka ce himarun ahad, sai mai hankali yake ce ma ahad. Kun gane? Aw faɗin zamani. As-samad wanda ake nufi da buƙata. Alqadir mai ikon zartiyan abubuwa. Al-muqtadir wanda yake kuma da ƙari ƙarfin abubuwa. Al-muqaddim mai gabatar da wanda ya ga dama. Al-mu'akhir mai jinkirtar da wanda ya ga dama. Al-awwal wanda yake ya zauna tun babu komai. Al-akhir wanda yake komai zai halaka yana nan. Al-zahir wanda an bayyana ne ga mai hankali, don kaga halitta shi kana ja yana nan. Al-batin wanda an ɓoye don shi da kai ba ka iya gani. Alwali wanda yake mai jibinta al'amurra, wata shine abin mai mallaka komi. Almuta'ali wanda an maɗaukaki akan komi. Albarru mai kyautatawa. At-tawwab mai karɓar tuba ga wanda ya tuba. Almuntaqim mai yin azaba ga wanda ya saba masa. Al'afu mai yafewa. Ar-rauf mai tausayi. Malikal mulk wanda yake shi ya mallaki abin mallaka duka. Zul jalali wal ikram shine da girma da abin nan na girmamawa da tausasawa. Al-muqtadir mai adalci. Aljami wanda yake mai tara komi. Algani wanda an wadatacce bai buƙata ga kowa. Almughni mai wadatar da wani. Almani mai hanawa. Aldaru ko mai cutar da wanda ya ga dama. Annabi mai amfani wanda ya ga dama. Annur wanda ke shi a haske, ba haske irin na fitila ba, dan shi wannan makhluqun ne. Ko kuma abin nan mai haske na ya samu basira ga wanda ya ga dama, shine mai abin nan fahimtar da wanda ya ga dama. Alhadi mai shiryarwa. Albadi wanda yake babu kamar, ko kuma halitta shi ba yana koyo da kowa ba, bada'a ya fara ba da ya koyo da kowa ba, mai tsatsawa. Albaki wanda yake har abada ba bai halaka. Alwaris komai na duniya zai komo gare shi. Ar-rashid wanda yake shi komai yayi shi a daidai. As-sabur mai yawan hankuli. A sabur hankuli da jiki ga mutane, amma Ubangiji ba a iya karanta shi ya sanya da wannan sabur yake gare. Halim hankuli wato bai saurin fushi. Sabur ko an doke shi bai ji abin nan yana ɗauka wahala, amma ga ubangijin mutum ne, amma ga Ubangiji shi ya sanya da. Kun gane? Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan. Kuma sunayen Allah duka tauqifiyya ne, ba ka iya wa Allah wani suna ka jingina gare sai waɗanda ya yi. Kun gane? Kamar misalin kuna ganin wasu amma addu'o'i an sa sunaye da abin nan ana wai sunayen Allah, to baya halatta. In za ka kire Allah ka kire shi da sunayen shi waɗanda ya so. Fad'u walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Wannan suna da gabun gungun gabun gabun wancan sunayen da Allah suna saura.
Ko na saura ne ba sai kai musulmi kai aiki da su ba, tunda ba su so cikin abin da risalar annabi ba. Duk abin da annabawa sun kai, ko da Ibrahim ne alaihi salam, in annabi bai taho muna da wannan abu ba, to ba za mu yi ba.
Amma dai za a karanta su a shafa ko kuwa?
Ko guda ka karanta in kai kana cewa ya abin nan ya Rahman ko ya Aziz, abin da ya dace da sunayen abin da a buƙatar ka. Ka gane?
Sunaye na yarurruka kamar Ubangiji, kamar God, kamar sauransu.
Wannan ba Hausa ba ne, da Hausa an ka saukar da addini.
To za a halatta a yanzu a Ubangiji da su ko kuwa?
To wanda yake abin nan bai san larabci ba yana cewa ya Ubangiji kai min kaza. Ka ko ya Allah, ya ce ya Allah, ya yi ya Ubangiji. Ka gane? A'a, ga saura kalan. To ci gaba. Thumma zakara. To ci gaba wala ta
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك.
سبيلا.
To wajen muƙarana dai ba bar komai ba ta da karatu an ce ga abin nan ga hanyoyi biyu na karatu ko hanya uku. ثم ذكر فيما يأتي كيفية الدعاء يدعي الدعاء أو القراءة ko yadda ake karatun Qur'ani fi salati min jihati raf'i sauti wa adami na wajen ɗaukakawar sauti ko rashin ɗaukakawar sauti. Fa qala ya ce wala tajhar bi salati, kada ka bayyana da sauti da sallar ka bi qira'atika da karatunka aw du'a ko addu'anka, kama qala Aisha, kamar yadda Aisha take in ba kai kada ka zo da Allah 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 yana jin ka abin nan, kada ku abin nan, Allah na jin yana kusa gare ku, yayi kusa gare ku ga hablul wari. Kun gane ko? Wa jama'atu min sahaba, da haka nan wasu jama'a daga cikin sahabbai radiyallahu anhu an san ce sun sau suna roƙon Allah, Allah annabi ya sauke musu a'a abin nan inna ma tad'u la tad'una asamma wala abkam wa inna ma tad'una sami'un basir, saboda haƙi wala tuhadir biha. Sannan kuma kada ka yi koye gaba ɗaya ga karatun Qur'ani bi ayati la yasma'u minka ashabuka, in kana limami kai yadda abokan abin nan masu sallah za su yi. Wa taji bayna zalika sabila, ka nemi hanya tsakanin wannan, tsakanin bayyanawa da tsakan boyewa, wato kenan cikin natsuwa. Sabilan wato hanya ta ƙwarai, dariqa ko dariqa khairul umuri, khairul umuri wato mai kyawun al'amura duka su ne na maka. Wa hadha fi ghairil muradifi, amma nan inda ba a yin wato zikiri an yi son a yi su ɓoye sai wuri uku kawai nan ake son a bayyana shi. Wato in ya zan an kai muradifin ma waɗanda aka kai don su tsare su tsare inda kafirai ke shigowa ga musulmi da wannan masu kwantan banna wato don tsarewa, to su bayyana suke yi. Wa ariful bahri ko kuma kai su tsare teku, sojoji waɗanda za su tsare teku, wannan farabu inda mu aula domin suna yin nan suna ƙara ƙarfi. Li'annahu shi'arun, wannan domin shine shi'ar na sojoji. Kun gane ko? Ba dina ba ba ihu ba. To wa kadhalika fi takbirin bi, haka nan kabarori da su ma bayyana ake yi. Kun gane? Wa talbiya, haka nan wajen masu haji, labbaik Allahumma labbaik, wannan bayyana ake yi. Wa sirru fi ghairi hadha afdal min al-jahr, in ba wannan ba to yi koyi ya fi. Kun gane?
Kamar nan in an kai wani aya mutum Allahu Akbar.
To kun yi abin ina an ka ce kun yi? Eh? Ina ka ce? Nace na ka ce kun yi? To. A kada ka yi siyasin da bai dace ba. Da wata ya subhanallah. Eh? To sun mazakar kafiyar du'a min jihati alfazi, sannan ya ambaci addu'a wajen lafzinsa. Kuma ba wannan ba dan ya nuna kuma abin da ya shafi Allah shi ɗaya a fardu ba mu karana shi da kowa. Amma wajen addu'a akwai mukarana. Kun gane ko? Wa kana ya ce wa qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul kace alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan, godiya ta tabbata ma Allah, ko ga an nuna mun yadda ake addu'a. Ka fara gabatar da yabo ga Ubangiji sannan ka roƙa. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, baya da abokin tarewa ga mulkin sa fil uluhiyyati, ba wa abokin tarewa gare shi. Walam yakun lahu waliyyun, baya da wani mai mataimaki. Kun gane ko? Min azilli wai don wulakanci. Ko wani mutum ya zan waliyin ka, to ya zan waliyin ka don kana buƙata gare shi. Yayi ma abin da ba ka iyawa, shi kuma shi ma abin da ba ka iyawa, kai mai abin da ba iyawa. Don haka nan kuke ganin gidan sarakuna abin nan zuwa mutane ƙofar gida su ba da tsoro. Kai kana cikin gida ɓoye, don in ka haito ka baka ka mutum ne ba za a ba ji tsoro ba. Kun gane ko? Ne saboda ka kowane kaso ka ɗauke shi waliyin ka, ka ɗauke shi ne don ya nema abin da ba ka iya wa kanka, kai kuma ka taimake shi da wani. Saboda haka duk wanda ya zan waliyin ka mina zulli ne, saboda walakanci in ka rabu da shi. Sai Allah kawai. Ai lam yazilla ko annabi wato Allah ba ya rikon wani masoyi don walakanci. Wa ya tafi ila nasirin, balle shi taimako wa shi buƙata ga wani mai taimako.
Wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah girmama wadda ta dace da shi, ai azzimu ta'ziman tama, ka girmama shi girmama cikakka, bi kulli ma warada fi shari'a. Yaya za ka girmama shi? Ba kuma yadda kake so ba, sai yadda shari'a ta taho bin ta'zimin Allah na cewa ga yadda za a yi ne. Kan ta hada zina, kamar wato abin nan ka rufe abin nan al'aura ka in za ka yi sallah. Kun gane ko? Su sa rawani da menene duka. Wal istiqbal qibla, fuskanta al qibla. Kun ga duk sai abin nan umarni ne. Wa raja'i taqabbuli, kuma ka dora fatar Allah ya karɓan ma. Wa du'a'ika, ko taqabbuli du'a, karɓan shiga du'anka. Wa khawfa iqabi, sannan da tsoron azabai. Wa rabi al-aqusi, ko sannan da dawakawa hannaye ragabatan don kwadayi, wa rabatan don tsoro in zaka yi Allah ya kawo abin nan. Abin nan wa salati ala nabiyyi, sannan da salati, wannan shine tawassul, yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin in za ka yi addu'a, ka yi abin da Allah ke so, sannan ka roƙe shi, ka yabe shi, ka yi salati ga annabi, sannan ka ce to Allah ba ni kaza don wannan abu da ni ka yi tawassuli kenan. Kun gane? Wa tartibil hamdi ala zalika lidila, sai an yi hamdala sannan a yi salati. Lidilalati ala annahu almustahiqu li jami'il mahamidi, an gabatar da godewa domin a nuna cewa Allah shi ya cancanta ga dukkan abubuwan godiya. Likamali zati, don kamalin zati shi, wa tafarrudihi, da kaɗaita shi sifati ga sofinsa. وروى الإمام أحمد، سنة إمام أحمد يروي في مسنده عن معاذ الجهني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول، النبي يا بينا cewa آية العز، آية العزة ita ce alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm. Wannan ita ce ayatul zulm ila akhir sura. Kun gani kuma ko da abin ita aya ita ɗaya ce kenan, ba abu ƙarana da ita 111. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To mun kare waccan sura mai muƙarana. Ko ina fatar ta amfane. To sai kuma suratul Kahfi. A suratul Kahfi makkiya, ayatu 110 aw 15, 115. موضوعها الرئيسي هو تصحيح العقيدة، جار عقيدة، والعمل بمقتضى واله الشريعة. Wato aiki da abin da shari'a bayyananna ta zo da shi, wa tarki kullu ma khalafa, da barin duk abin da ya saba ma shari'a. Mahamar sa sana kula aqalu, duk yadda hankali ya yarda da abin na au gairu ko wani hankali, wato ko hankali ya yarda da abu ko bai yarda da shi ba, in dai shari'a ba zo da shi ba, to ba daidai ne da aiki da shi ba. Kun gane? To mu karanta mu gani, ba fassara ta da kyau ba canza, don haka masu sufanci ke amfani da ita. Bismillah. To bari ka gani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
To.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Ma
ماكثين فيه أبدا.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Huwa al-wasf bil jamil, wa sifa sifanta wa Allah, sifanta abin godiya, ko kuma sifa a sifanta abu da abu mai kyau, sai an gode masa kenan. Sabitun lillahi ta'ala, wato yabo da godiya, yabo mai kyau ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki.
Wa hal al-muradu al-ilamu bi zalika lil iman bi shin abin da ake so a ba ku labari cewa Allah shi ya cancanci a gode masa, wato godiya ta tabbata gare shi ne don ka imani da shi, aw in sha'u sana'i, ko abin da ake nufi ka ce mun gode ma Allah, godiya muna gode ma Allah shine ma'anar insha'i. Aw kuma ko kuma a ba da labarin Allah ya cancanta godiya kuma mu muna gode masa. Kun gane? Yake ma'ana wato fassarori daban-daban. Abu yadu hasali wato wanda yake na uku wannan, wato ana nufin a ba da labari kuma ana nufin a gode masa. Allazi anzala ala abdihi kitaba, wanda ya saukar da littafi wato ga bawansa. Saboda kace bin littafin shine za mu yi magana a kansa. Duk abin da ba bin littafi ba aikin banza ne. Qur'an li Umar bihi don an ya amala bihi ibadu, don bayan su yi aiki da shi waɗanda an mu'minai. Fa yantabi bihi salahu ma'atihim, in sun kai aiki da shi wato gyaran rayuwarsu wa ma'adin da duki da koma komarsu ya tsaru da shi da wannan Qur'ani. Kun gane? Walam yaj'al lahu wajen bai sanya makarkata gare shi ba, ai kuwa walan kiramun bai sa wata abin karkacewa gare shi ba, ko inda za ka ce nan da an ce kaza da ya fito. Fa ma'ani kulluha multajima, ma'anonin Qur'ani duka sun dace da juna. Walaysa fiha ikhtilafun, babu wani saɓani gare su, wala tanaqul, babu walwalewar juna. Ko wani littafi ka ɗauko za ka samu tanaqul duk yadda mai shi ya tsaye, amma ban da Qur'ani. Wal jumlatu hal min al-kitab. Kun gane? Kuma a ce wannan littafi wanda an kaba shi bai taɓa zuwa makaranta ba. Da kayyima wato littafi wanda an mustaqim tsaye liyan zura ba kan shadida ko don shi tsoratar da mutane ko abin nan a shi annabi shi bawa da an saukan ma littafi don ya tsoratar da kitabil kafirina, don ya tsoratar da kafirai da wannan littafi, wato tsoratar da su da ni ba kan shadidan azaba wanda an mai tsanani min ladun daga wajen Ubangiji. Wa yubashshir al-mu'minina alladhina ya'maluna salihati, bayan ya tsoratar da masu tsoro kafirai kuma ya bishara ga waɗanda sun kai imani, waɗanda yake suna aikatawa ayyuka na ƙwarai. An san aiki na ƙwarai shine wanda an kai da imani, aka yi yadda Allah yake kuma aka yi don Allah, sharuɗa uku. Huwa ma wa ka shari'a shine abin da ya daidai da shari'a qaulan wa amalan wa niyyatan, uku ɗin nan sai sun dace. Kun gane? Inna lahum ajran hasana, bisharan yake musu wato cewa suna da lada wanda mai kyau, sakamako mai kyau. Shine wannan littafin zai musu bishara da ma ciki na biya abada. Ci gaba. Ma ciki na suna masu zama su cikin abin nan, cikin ni'imar nan, cikin ladan nan mai kyau abadan abada. Wa huwa aljanna, wa shi wannan hasana jina ajran hasan shine aljanna. Wa yanzira.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Kuma wayan ziran ladina qalu takhadha Allahu walada, shi gargaɗi ga kafirai, wato daga jimlar kafirai waɗanda sun kace Allah ya yi da. Kun gane? Ya yi musu gargaɗi na cewa wannan mugunyan mugun mana abin magana ce wanda bai yarda ba zai faɗa wuta. Malamin dinin ilmi.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
To ma lahum bihi bi hadha al-qawl min ilmi, wato cewa Allah ya riƙi da ka suke faɗa ba akan wani ilmi suke faɗa ba. Wala da abahin kuma sun gade shi ne ga ubannin su, ubannin su ma ba da ilimi sun ka faɗa ba, da ka suka faɗa. Kun gane ko? Min qablin, wato ubannin su wannan da gabanin su alƙalin da wani ke cewa Allah na da ka suka faɗa babu wani ilimi. Kaburat kalmatun takhruju min afwahi, kalma wadda ke fita daga bakin su na cewa Allah na da ta yi muni, ta girma ƙwarai, ba ta yi muni. Tamyizu mufassirin lil damir lil muham wal makhsus bil dhanni mahzuf, ay maqalatu kaburan maqalatu, wato magana su wato ta girma al mazkura wanda an ka ambata.
In yaquluna illa kadhiba, ba su wajen komi ga wannan abu illa kadhiba, sai magana wata ƙarya kawai na cewa wata Allah na da ba abin da ba su dogara da komi ba illa ƙarya ce suke faɗa da su da ubannin su duka. Ci gaba.
ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya damu in ba su yi imani ba. Fala allaka ba wannan saka shi da wato kai mai halaka kanka ne ala atharihim, wato abin nan bisa gurabun su, ai ba da taude su ma an ko tawalli ma an bayan sun ba da bai da gare ka, wato kenan kai sun taho sun ba da bai ka dibi su samu su ba su yi imani ba, ka dora bakin ciki ka kashe kanka. A kada kai haka. In lam yu'minu bi hadha alhadith asfa, wato in wato ba ka kashe kanka don su yi abin nan imani da wannan labari ba, wannan Qur'ani asalin wannan don bakin ciki gaizan don abin nan don fushi wa hulman minka, kuma don bakin ciki da gare ka ne da suka ala imani, don kana kwaɗayi ga imanin su, kamar kenan za ka kashe kanka yanzu imani. To ba daidai ba ne, iyaka kai wa'azi ka gama naka. Wa nasabahu ala al-maf'ul lahu. ثم علل النهي عن البكاء بقوله تعالى وأن أنت كباك والنفسك ga dalili inna ja'alna.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
To inna ja'alna ma ala ardi zinatan laha, mun sanya abin da aka akan kasa na dabbobi da tsiri da itace da koguna wa gairi zalika, duk abin da aka kan kasa mun sanya shi zinatan laha, kawai ne kawai ga kasa, ba shi ne hakikanin da ba. Linabluhum, don mujarrabe su, lina biran nasu, don mujarrabe mutane, na zina ila zalika, masu dibi zuwa ga wannan kawa, ayyuhum ahsanu amala, wato wasu diba wane ne ya fi, wato linabluhum, don mujarrabe su, ai linaktabirahum, don mujarrabe su mutane, naziri ne ila zalika, masu dibi zuwa ga wannan kawa, mu ga ayyuhum ahsanu amala, wane ne ya kyawun aiki, wanda ya dibi wannan kawa ya yi tunanin ta lahira ya fi ya fi, ko wanda ya tsaya ga wannan kawa ta duniya kawai. Bi muwafaqati ma arsalnaka bihi ilayhim, domin wanda ya kyautata aiki shine ya daidai da abin da muka aiko ka da shi zuwa gare su. Sun yi yadda ga niyya wal qawl, da magana, wal amal, da aiki, wane ne ya kyawu, wanda ya ji ko da wanda bai ji ba? To wa inna la ja'iluna.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Wa inna la ja'iluna ma ala sa'idan jurza, mu masu sanya abin da akan kasa ne duka, ko ne wanda akan kasa kawarta za mu sanya shi sa'idan kwako jurza, wanda abutacce ba ya kiran da komi. Wato kenan duk abubuwan da kuka gani a kai na kawa za mu sau mu tare shi duka ta koma fili. Ay linabluwahum, don mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, wani ne kyawun aiki, ittiba'i ma amarnahum bi, da bin abin da muka umarce su da shi, wa tarki ma nahaynahum an, da barin abin da muka hane su da gare su. Wa lam yaghtarra bi zukhrufil ardi alladhi yanqadi wa yatrukuha yabisa, wato ba wanda ya abin nan, wato abin nan shine za mu jarraba mu ga wanda yake bai rudu da kawar ɗan kasa ba, kawa wanda yake tana yankewa, wa ya turku ha ya da ya barka busassa. Wani idu ma alaiha min al-zina turaban, duk kuma abin da akan kasa mu mai shi turbaya musawiyan bil ard, wanda yake ta daidai da kasa, kasa idan abu ko mai sansi la na ba da wanda yake babu wani tsiri gare shi. Wala yaghtarna ashabul amwal, saboda haka masu dukiyoyi kada su rudu bil amwal, da dukiyoyin nan nasu, anin misali amrina, gabin umarnin mu, wai na bi na haina, kuma da nisantar abubuwan da mun hana. Kada dukiya ta hana su bin abin da shari'a ta ce, domin bin umarni da barin abin da aka hana shi ne shari'a. Wal amwalu la tujdi shay'an, dukiyoyi ba su amfanar da komai biduni taqwa, in babu tsoron Allah. Kun gane? Eh, lanabluwannakum ayyuhum ahsanu amala, za mu jarrabe su. Eh, lanabluwannakum ayyuhum ahsanu amala, ittiba'i ma amarnakum bihi wa tarki ma nahaynahum an. Kaga.
To ku gyara, mu muna da shi. To sun ma daraba masala. Ban ji ba. Eh? A sa'id al-amda mai san shi fako. Ci gaba.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
To sun ma daraba masala alama ta kaddama. Ba an nuna kenan wato ba abin da alheri sai bin shari'a ba. Sauran abin da akan kasa duka abin nan kawa ne kawai. To ga misali abin da zai buga muna, zai bayyana muna alama ta kaddama duk ta Ashabul Kahfi, kissa wato Ashabul Kahfi ka kogo ne. Fa qala ta'ala, ga Allah sai ga abin da ya hau. Waɗannan ba su da komai amma sun yarda da Allah, yarda Allah girmama su. Waɗanda aka samu da komai su kuma har an manta da su kamin kissa ta kare. Am hasibta anna Ashabal Kahfi, ko kana zato anna Ashabal Kahfi, wato mutanen kogo, algaru fil jabal, kogon cikin dutse sai ake ce maka warraki arraqim, wato wani allo ne wanda an rubuta sunayensu, Allahul maktub fihi asma'uhum wa ansabuhum, a ce wani dan wani, wani dan wani, wani dan wani, su abin da wajen bakwai ne an rubuta sunayensu. Wato kana zaton wato mutanen kogon nan kuma waɗanda yake an rubuta sunansu ga wannan dutse na iskan ƙarhen abin nan allon dutse. Wa qad ila an qissatin, wato an alhali annabi an tambaye shi labarin su. Kanu ai fi qissatin, sun zanga labarin su min ayatina ajaba, abubuwan ban mamaki ga ayoyin. Ay khabar kana wa ma qablahu halu, ay kanu ajaban duna baqil ayat, sun za abin mamaki ba ma bayan amma sauran ayoyi ba. Fi bayani ina ina da salihin, ga bayani yadda muka kula da waɗanda Allah ƙwarai, al mutamassikina bi awamirina, waɗanda yake suna riƙon umarnin mu, yadda muke girmama su. Wa kana qissatuhum ba'da bi'thati Isa alayhi salam, alhali qissar su lokacin da ta auku bayan an aiko Isa alaihi salam, wato kun ga ba da ƙwarai ba. Almahalha thumma shara'a fi tafsiriha, wato a wannan kissa an ambace ta kamar sau uku, an kai ishara zuwa gare ta, sannan an ka an kai bayanin ta, sannan an ka ta dunkule, sannan ba ka nan an kai ta ajiba ta kanta don a nuna muhimmancin ta. Ba da zikirha mujmalatan litta'jib ko fa qala uzkur, yadda ka ambata iz Awal fitiyat.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To don mu gane ma'anar kissar, wato abin nan wani sarki ne ya kwantare ya sa ana bauta ma gumaka. Kun san ana mutane na bauta ma gumaka ba su da hankali, duk da an ce su sai su kai. Su waɗannan suna da imani, sai suka ce su kan ba za su bauta ma gumaka ba. Don haka nan kuma in mutum ya ci, wato za a kashe. Saboda haka suka ce sai mu gudu. Suka gudu daga wurin sarki, suka sai suka shiga wani kogo. Da suka shiga kogon nan, sai mutane suka biyo su, suka ga inda suke. Sai aka rubuta sunayensu akan dutse, aka rufe bakin ƙofa, sai Allah ya sa musu bacci a kamar yadda kuka za ta zo. An faɗe ta dunkule a nan, Ashabul Kahfi wa rasul kanu min ayatina ajaba. To ga shi iz Awal fitiyat, ka ambata lokacin da waɗannan samari suka tattara illa kafi zuwa ga kogo, jam'u fatan, wa huwa shababul kamil ko shabul kamil, wato yaro wanda an kamil, aifina ala imani, wanda yake suna masu tsoro ga imanin su, min qawmihim kufar, suna tsoron su bayyana imanin su ga mutanen su waɗanda kafirai. Sai suka gudu. Fa qalu, suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan, ya Ubangiji muka ba mu rahama daga wajenka, wa ainihin kibalika, daga wajenka, wa hayyi lana min amrina rashada, ya Ubangiji muka shirya muna shiryuwa daga wajen daga al'amarin mu, ai hidayatan wa shiryuwa. Fastajabna du'a, sun kai wannan roƙo, Allah ya ce sai mun ka karɓa mu addu'a. Wa darabna ala azani.
فضربنا على آذانهم الكهف سنين عددا.
Fadaramna ala azani, sai mun ka sanya bacci, wato kun san bacci cikin kunne yake. Mun ka yi duka akan kunnuwa su, ma'ana shi mun ka sa musu bacci. Anamna mun ka bacci, mun ka sa musu bacci fil kahfi cikin kogo sinina adada, cikin shekaru masu kan abin nan yan kaɗan ma'aduda, domin komai wajen Ubangiji kaɗan ne. To kun gane ko da yake wato za su yi shekaru wajen 300. Thumma ba'athnahu.
ثم بعثناهم لنعلم أي
Nama ya yi bacci da kansa, anama ya bacci ya
لما لبثوا أمدا.
Nama ya yi bacci, to ya sa shi bacci ba. Anamna, to da Hausa za ya za ka ce? To, anamna, anamna. To, ci gaba. To, thumma ba'athna, bayan da sun kai mun ka sa musu bacci, kuma sai mun ka farkar da su lina alama ayi da hizbain, don mu sani wani kabila biyu, wani ya abin nan fariƙan jama'a biyu al-mukhtalifai ma sun ka saba fi muddatil lubusin ga gwargwadon zaman su. Wato mutane sun saba, su da kansu sun saba tsakanin su. Da sun ka saba suna ci, wasu na cewa kwana guda mun ka, wasu na cewa a'a mun kwanaki da yawa, ko kuma su mutane waɗanda yake su sun ɗora jayayya tsakanin su. To duk dai wato mun tayar da su don mu san wane ne ya fi sakewa lima labisu amada, ga zaman da sun kai na zamani. Aktalafal mufassiruna, masu tafsiri sun yi saɓani bil Zubair ga jama'a biyu. Na ce suwa ne? Wa ashharul aqwali indi ma qala Ibn Abbas, mai shaharan magana wa gurina wa shine abin da Ibn Abbas ya faɗa radiyallahu anhu. Al murad bil hizbain al muluk wa sarakuna alladhina tadawalu al Madina mulkan ba'da mulki. Wato sarakunan da wannan ya yi mulki ya ba wannan wuri, wannan mulki ya ba wannan wuri, su ne suka dora jayayya ga waɗannan mutane. Aw Ashabul Kahfi, ko su Ashabul Kahfi din su sun ka saba mu juna su. Wal dalilu, abin da dalili, anna surata tubayyinu itina Allah da salihin. Wannan sura tana bayyana wa yadda Allah ke kula da waɗanda an mutanen kirki. Fa abqa tarihahum lil iqtida'ihim, sai ya wanzar da tarihin su don ai koyi. Ma ta kaddama min zikri kisa mujmalan ba da tanwih. Abin da ya gabata na ambaton kisa ya ambace shi dunkule bayan an yi ishara zuwa gare shi. Sun mai ba da zalika tafsira, bayan sanan kuma gaba an ambace ta kawai. Kun gane ko an ce ta Ashabul Kahfi wa rajim da zama su cikin abin nan. Nan kuma an tayar da su don a ga wato yadda wane ne yake ne sahi mai kyawu. To ga shi nan, qala ta'ala.
بعد ذلك بعد تفصيلها.
Ba da tafsiliha. Thumma yali ba'd tafsiluha. Bayan wannan wato bayani zai. Qala ta'ala, Allah ya ce na'am.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Nahnu naqussu alayka naba'ahum, mu muna baka labarin su bil haqqi, da gaskiya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, su wasu samari ne waɗanda yake sun imani da ubangijin. Wa zidnahum huda, muka ƙara musu shiriya wato bin shari'a. Wa rabatna ala qulubihim.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
To ba Allah ce zai ba annabi labarin su ba. Wato mun ka abin nan, samari ne sun ka abin nan, mun ka ba shiriya. Wa rabatna ala qulubihim, sannan mun ka ba su ƙarfi ga zukatansu, an daure ga zuciya wato an ba shi ƙarfi na imani. Ai qawwainahum ala qawlil haqq, mun ƙarfafa su ga hadin gaskiya.
Sai kamu lokacin da sun ka tsayu gaba ga sarkin su, bayne yaday malikin, gaba ga sarkin su al-murtad an islam, wanda ya ce ai muridda daga musulunci. Musulunci shine abin addinin nasara na da, domin suna addinin su na da wanda Isa ke karantar da su musulunci. Kiristani ke wannan zagin su ne ake suka yarda da zagin, ana cewa mabiya ke rai. Kun gane? Wato abin da an isa amma Isa ila ibadati awsan, shi wancan sarki ridda daga ya bar bauta ma Allah, ya kuma zuwa ga bauta ma gumaka. Wa ismuhu Daqyanus abu suna sa da Qayanu, Daqyanus baru ne Rom. Wa kana qad amarahum bis sujudi lil asnam, ya zan ya umarci mutane da yin sujuda ga gumaka. Sai waɗannan yara samari sai suka ce su kan ba za su bauta ma gumaka ba. Wa qalu, suka ce rabbana rabbus samawati, yan izala ne. Sun ka ce ubangijin mu kan ubangijin sammai wal ardi da kasa, lan nad'u min dunihi ila, har abada ba za mu abin nan ba za mu kirai wani abin bautawa in ba shi ba. Da ƙarfin na idan ta ba har in mun ka komo muna kiran wani wanda ba shi ba, to mun faɗi magana wanda yake ta ƙeta da haji, ai kaulan za ta da wato magana wanda ta ƙeta da haji, ai ifradan fil qul wata kai ya ta da kafir inda auna ilahan ghairan lahi fardan, wato bisa ga kaddarawa da mun kira wani abin bautawa wanda ba Allah ba, to abin nan mun faɗi magana wanda ba ta dace ba, da mun kira Shehu. Haula qaumuna.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون.
Mu komo muna kiran gumaka, dan me ba su kawo mana wata hujja bayyananna ba wanda za ta samu komo ga gumakan nan? Kun gane ko? Duk hujjatun zahira. Wa ma azlam, wane ne ya zalunci? Ba wanda ya zalunci ne mai tara Allah ya yin kadba ga wanda ya kaga ƙarya ya jingina ga Allah. Wane ne ya ci zalunci? Sai dai ai daidai da bin nisbati shariki ilai, wato ne jingina abokin tarewa zuwa gare shi ta'ala. Kun gane? Qala ba'lu take fi ba'din, to sai sun kace masu juna, wato yanzu suna nan suna shawara. Wai shi ta zantu mu.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته، ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
To wa idza tazaltumuhum, duk dai suna shawara, in dai har za ku nisance su don kada su samu mu bauta mu wani Allah, wa ma ya abuduna, kuma kun ka nisanci abin da suke bautawa, ai ma abuda kun ka nisanci abubuwan da suke bautawa, illa Allah, sai dai Allah ɗaya za ku bauta ma, in dai haka za ku yi. Kun gane ko? Falin za u muttasilin li anna fihi man ya'budu Allah, domin abin nan ko cikin akwai mai bauta ma Allah ko kuma suna haɗawa, domin duk mai bauta mai tsahi yana haɗawa da Allah. Fa'u, to in ya zan dai wato kun nisance su da abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, fa'u il ka tattara zuwa ga wani kogo. Wannan ya nuna kogon nan sananne ne gare su, akwai wani kogo wanda yake mu koma can mu zauna. Yanzu lakum rabbukum min rahmati, wato ubangijin ku ya watsa muku rahmati saboda kun koma wajensa. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma ki shirya muku wurin hutawa daga al'amarin ku. Bi ƙasar mirfaqa wa fatahil fa'i mirfaqa wa quri'a bil akhdhi marfiqa, ai ma tarfaquna bihi, abin da kuke hutawa da shi ne ga da'in ba ku abinci wa asha'in. Wa namu fil sun kan cikin kogo sun kai bacci. Wa kana qadra faqahum kalbun yahdithu fa nama ma'ahum. Lokacin da suna tafiya sai wani kare ya gan su, ko kuma wani mutum mai kare ya bi su, sai karen ya bi su, sun ka kore shi har ya musu magana ya ce ni ina tare da masu bayan Allah, saboda haka don me za ku kore ni? Saboda karen ya shiga tare da su har ya kwanta, da sun ka shiga cikin kogo ya komo bakin kogo ya aza abin da kafafunsa, su duka sun kai bacci. To ci gaba. Eh.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال، وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To daga wannan aya sun kare, sun tafi sun zauna cikin kogo har sun ji bacci. To yanzu kai mai abin nan mai son ya ga inda suke. Wata da shamsa idza tala, za ka ga rana lokacin da ta bugo ta zawar, wato tana karkata an kashi daga kogon su za ta nemi wajen dama, wato ga hanyar kogon su sai ta bi wajen dama, wato ba za ta same su da zafin da ƙwarai ba. Wai da garaba kuma in rana ta faɗi ta karjin za ta kuma za ta bar su a abin nan wajen hagu, amma kuma tana dan kwantar su don in jiki ya zauna abin nan rana ba ta kwantar shi zai lalace. Kun gane ko? Abin nan kara da ya kwanta, wato da na rana da kwanta su don abin nan jikin ya zauna lafiya lau. Ai da su ko wata tajawuzu anhum ko wala tusibuhum albatata, ba ta samu wa tusibhum min lawha shay'an, tabahu wani abu na haske daga abin nan wani abu na hasken ta sun mai zo da sura bayan nan ya guje. Wal maqsud bayan hifzihim min tariqil bila ko min tariqil abin nan bila, wato a tsare su kada su tsufa. Eh, wato tsufa ko abin min ta ɗauri bila ilaihi, kada tsufa ya kai gare su. Wa tagayyur al-abdan wal alwan, kuma kada jikin kunnan su su canza. Wa ta'azi bi harrin aw bardin, kuma ba za su cutu ba ko zafi ko sanyi, kaɗan rana ke ɗan taɓa. Wa hum fi fajratin min, su suna cikin fili na wannan kogo, muttafa'in min al-kakkat, wuri mai faɗi na kogon. Yanaluhum bardur rihi wa nasimuha, bayan haka nan sanyi na iska na shigowa, kuma iska mai sanyi yana shiga gare su. Zalika min ayatillah, wannan fa yana daga cikin ayoyin Ubangiji. Ku duba don sun yarda da Allah, Allah ya kawo su ya sa su wannan wuri suna ta bacci zan daɗi. Ai da la'il qudrati, wannan yana daga cikin hujjoji na ikon Allah. Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirya, fa huwa al-muhtadi, shine mai shiriwa. Wa man yudlil, kuma wanda Allah ya bata, falan tajid lahu waliyan murshida, ba ka samu wani masoyi mai shiryarwa gare shi. To ci gaba. Wa tasabun.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
To wa tasabuhum law ra'aytahum, kai mai saura mai kallo da wato za ka gan su ai hadan kamar wani abin nan kwance suke, kana da son su kwance suke, muntabihi na kwance suke, haka kake zato da anna ayunahum munfatiha, domin idanun su buɗe. Kun fa kun wanda ko jango ya ce da ƙasar da kai wa hum ruqud, alhali su duka bacci suke yi, ya bacci suke yi jango da ke. Wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimal, muna juya su wajen dama da wajen hagu, li alla ta kullu amru lahum, don kada kafa da jikan kunna su. Wa kalbuhum ba su da rai, sannan kariya su kuma ya kin shi da kawagunsa na gaba, wato ya dai hannayen sa bil wasili, wato ga abin farfajiyar kon abin ƙofar kogon bi na ilka. Wa kanu idan qalabu in qalaba, yan sun juya shi ma kana sai ya juya. Wa huwa mithluhum fil nawm, yana kamar cikin bacci wa kan da falkawa. Law Na ta alaihim, kai mai saurare, da Allah ya saka dan sakin kayan kaye lawan latin firarin, da ka ba da bai kana mai gudu da gare su, wani mulita da an cika ka ruban da tsoro din da gare su. Wato kuma wani abu don Allah ya tsare su, duk wanda ya taho ya ce ne da karin jin saka ji tsoro ka gudu. Saboda haka babar wani ya shiga balle har ya taba su. Bisa kunin ayin wa qura bilan liha ruba ko ruba, ai abin nan man aqu Allahu bi rubi, Allah ya hana su saboda tsoron da ya sa zukata min dukuli ahadin alaikum, an hana kowa ya shiga. Warwaya an Sa'id ibn Jubair, an rawaita daga Sa'id ibn Jubair an ibn Mas'ud kala da zauna ma Muawiya, mun tafi yaki tare da Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan na wa Rum, ƙasar Rumawa. Kun san abin da tashi ne ke ƙasar Rumawa. Wa mararna bil kalai, muka shuɗe inda kogon yake, allazi fihi Ashabul Kahfi. Fa qala Muawiya, sai Muawiya ce law kushifa lana an haula nazarna ilayna, dai an buɗe muna waɗannan, mu buɗe mu ga yadda suke. Wa qala Ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas ya ce a'a, qal mu ne min zalika man huwa khairun minka, wanda ya fi ka daraja ma an hana shi bidin don jama'a annabi an kai da ka gan su da ka ji tsoro. Kun gane ko? Da wai talata alaihim da wanda da minhum firar, in ya ba annabi an ce in da ka ji ba da ka ba da bai kana mai gudu, to balle Muawiya. Babu aka Muawiya na sai Muawiya aiki wasu mutane don su gano. Fa qal ko fa qala idhabu fanzuru, ku je ku diba muna. Wannan ma da suka lokacin da mutanen suka shiga kogon, ba asallahu alaihi wa sai Allah ya aiko musu wani iska, wa akhraja mutahid da su da ƙarfi. Intaha cikin hadisi. فظن معاوية، في معاوية يقول أن هذا المنع من الاطلاع مختص بذلك الزمان. في أبين ليس يجي a gano yana tsammanin wancan zamani ne nan da wuce za ta layin ba da yake nufi ba ko wani mutum abokin magana. Kun gane allazi qabla bi islam ba din gabanin wato abin nan tayar da wa ma Ibn Abbas wa alima anna zalika amun fi jami'il awqat. Kun gane ko? To ci gaba.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة، وابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
To ga waya sai kuma wa kadhalika ba'athna, haka kuma mun ka tayar da su yanzu sai na biyu, ba sai yanzu sun yi bacci da ake juya su. To ga wannan faifai kuma na yanzu farka. Kama fa'alna bihim ma zakarna, kamar yadda mun ka aikata abin da mun ka ambata tare da su, ba'athna ko mun ka tayar da su, ya karna mun ka tayar da su daga bacci. Liyatasalu bainahum, don su dora tambaya tsakanin su, ai an halihim muddatan lukuhum, su dora tambaya yaya halin mu yake lokacin da muke nan zaune. Qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikin su ya ce kam labistum, kwana nawa kun kai nan, menene tsawon zaman da kun kai nan? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, wani wasu kace mun zauna yini guda ko sashen yini. Li'annahu dakhala al-kafa inda tulu'i shams, sun shiga lokacin da rana ke fitowa da safe. Wa bu'isu inda gurubi, aka tayar da su lokacin da rana ke faɗuwa. Sun kai tsammanin yini guda ne suke bacci. Fadanu annahu ghurubu yawmi dukhuli, ranar da sun ka shiga ne. Kana son musulunta? To, shekara ka nawa? Mun sha bakwai mun ka balaga ko ya yi kusa? To, kana son musulunci? To, abin da musulunci idan mutum ya shiga ba sai abin nan rayuwar shi duka ta al'ada sai ya barta, sai da Allah ke so nan. Ka gane wannan shi ne ma'anar kalmar shahada wanda la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba abin bauta wa da gaskiya sai Allah, bautan nan ba ya mutum yake so ba sai yadda Allah yake so. Don Ya aiko manzonsa da gaya mana yadda ake bauta masa. Duk rayuwar mu sai ibada. Ka gane? Sai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me sunanka? Eh, Michael. To kana son ka canza? To za mu yi kake so? Abubakar. Shi kenan, sunanka Abubakar. Madalla. Kana da uba? Ya ka huta, ka zama musulmi. Alhamdulillah. Ga wannan ka yi turanci? Da sai karanta. Eh, sunansa Abubakar, da ma ce da sunan. Eh, maraya. Ko kana son ka ɗauka? Eh?
Magana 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 da
To. Eh. Eh. Ba annabawa ba ne, amma har Qur'ani yana zakwa ga bayan Allah. A shi kare ne musu magana, ba san zai yi magana ba. To shi kenan. Kala qa'il min qala mai magana daga cikin su ya ce, abin nan, menene tsawon daɗe wanda kun kai a nan? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm, sun kace mun zauna yini guda ko sashen yini. Li'annahum dakhalu al-kahfa, domin sun shiga cikin kogo inda tulu'i shamsi wa bu'itu, an ka tayar da su inda gurubi, a lokacin faduwar rana. Wannan nu annahu ghurubu yawmin dukhul, sun kai zaton wanda sun ka shiga nan ne sun ka tashi da maraice. Sun makalu, sannan sun kace mutawaqqifina fi qadari muddati lubsihim, suna mamaki, wato sun abin sun ga yadda halin sai canza, wato bai yiwa a ce yau kwanan yau. Kun gane ko? Qalu rabbukum a'lamu bima labistum, sun kace ubangijin ku shi an mahi sani da zaman da kun kai. To, a me sunan ka? Kana da
aiki ya da zama
musulunci wato in ka yarda ba abin bautawa sai Allah, kuma bautan nan ba yadda kake so ba, sai yadda Allah yake so. Ya aiko manzon Muhammad da karantar da ku yadda ake bauta masa. Ka zama ka yarda sai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ka yarda ba abin bautawa sai Allah, ba ka bin dokokin kowa sai Allah. Ga rayuwa ka komai za ka sai yadda Allah ya so. To ma da ka zama ka gane. To sunanka? Ahmad kake so? Ahmad yake so. Da fa eh Shukura. Shukura, yanzu ko ya koya Muhammad. Alhamdulillah. Ya ka kai Muhammad. Me ke damun ka? To abin nan Allah ya sauke wani ya samu abin da za a ba ka mafarki. Eh. Yani magana kada kai wanka. Kun gane ko? Qalu mutawajjihina fi qudrati lubsihim rabbukum a'lam bikum, wato ubangijin ku shi yake sanin zaman da kun kai, bi malamin zaman da kun kai. Amma kuma sai suka ji suna jin yunwa, sai suka ce wa ba su ahadakum duwa cikin ku aika ɗayan ku da azurfan ku wannan hadihi, wannan azurfan ku ila Madina, zuwa ga gari. Yuqalu inna hal musammatu al'ana Tarsus, ita sunan garin yanzu ita ce abin nan Tarsus, bi fatahin ra'i, Tarsus, Tarsus. Wa kana fil jahiliyya tusamma Usus, sanda Usus a sunanta. Wakila kuma baladani, ko kuma kace garuruwa ne daban-daban mukhtalifani min mada'in Rum, daga cikin ƙasashen garuruwan Rum. Wato ku aiki ɗayan ku da wannan azurfa ta ku yi cikin gari. Fal yanzu sannan shi manzon naku ya diba, sunan manzon Yamliha, ko Yamliha ba Yamliha ba, Yamliha. Minhu cikin dai abin nan, cikin abin nan su wato ya diba ayyuhum ayyuha azka mai ki dibi wato abinci, wane ne ya fi kyawun abinci. Ai al'imat ko al'imatul Madina ajal, wato kenan ita ce dan babban garin kuɗi ya dibi abinci mai kyawu, domin ciki akwai masu yanka, akwai kuma waɗanda yake yankan su ba a ci, waɗanda sun kai ridda.
Ga sani ne. Eh, ga sani, eh, sanin su, domin suna tsammanin jiya sun ka fito ko kuma jiya da maraice suna can. لأنهم يعرفون أن منهم من يذبح للتواجد, sun san akwai wanda ke yanke don gumaka. Wa fihi man yazbahu man yakfi imana, akwai wanda yake yana da imanin ƙwarai, yana kuwa imanin, saboda haka shi in ya yanke yana ci. Aw akthar barkatan, ko kuma ya bibi abinci wanda yake yawan albarka, karbu da kuma alkama wa da shinkafa. Falya ikon bi rizqi min shi wanda kun ka aika ya bibi abincin da yake kyawo ya taho muku da abinci da gare shi, ai min as'amil halal, daga abinci wanda an hala aulin mubarak mai albarka. Wa hadha yadullu ala anna ittikhadhu az-zadi la yunafi tawakkul ala Allah. Wannan ya nuna lokacin da sun ka fita sun kai da guzuri, a sai neman guzuri zai hana wa dogara ga Ubangiji. Bal yutlabu tazawwud lil insani, ana neman mutum shi nemi guzuri, kada shi dokar nauyi ga mutane. Wanda ya talaka shi wanda kun ka aika shi kuma tafi da hankali. Wala yushiranna bikum ahada, kada ya sanar da kowa ku, domin ya ka gane shi za a tau a kama ku. Wala yushiranna bikum ahada, akwai ali.